Yanzu malam, me kake so ka ce da mu, da ni da matar yaron nan da ba mu san dalilin da sanadin batansa ba, ba mu san komai akan batan yaron nan ba?
Inda da ke da ita ba ku san komai ba a game da batansa, haka duk wani wanda yake jikinsa ko nasaba da shi ko alaka da shi bai san komai ba a batansa. Sanin wannan yana hannun alimul gaibi wa shahada, yana hannun Ar-Rahmanir Rahim. Shi ne Allah masanin abin da yake fake, masanin abin da yake bayyane, masanin abin da zai faru kafin faruwarsa, kuma masanin abin da ake ciki yanzu da wanda nan gaba za a yi. Hikimar da take ciki kuma da ni da ke da duk wanda yake duniya ba mu sani ba. Shi Allah dai shi ya bawa kansa, mu bar masa kayansa, mu dogara gare shi, mu ƙara haƙuri. Duk wanda ya haƙuri bai ci riba ba, kaɗan ya yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ana tare da shirye-shiryen Rahama Radio farin cikin al'umma, yaɗa shirye-shiryen mita 97.3 a zangon FM. Nan kuma ga wata cigiya da Allah jama'a, ana cigiyar matashin ɗan kasuwar nan kuma malamin addinin nan wanda ya shura gurin hidimtawa al'umma, mai suna Ali Rabiu Ali, wanda aka fi sani da Aliyu Dan Malam, ya bar gida yau kimanin kwana 3 da zammar ziyarar Ghana da 'yan uwa da abokanan arzika na kasuwancinsa. A hanyarsa ta dawa aka daina jin sautinsa, kamar yadda mai ɗakinsa ta ambata a wayarsu ta ƙarshe. Da Allah ya sa an gan shi ko an ji labarin inda yake, sai a tuntuɓi 'yan sanda, ofishin 'yan sanda mafi kusa ko ofishin Hizba, ko a kira lambobin waya 07017289877 ko kuma 08096822711. Allah jama'a taimaka.
Mun gode wa Allah. Tun yaushe farka?
Yanzu yanzu ya farka baba, shi yasa ma na je na kira ka.
Ai, da faraunuka a jikinka. Sannu. Sannu ba, sannu. Allah ya sauke. Allah ya sauke. Bako, mun tsince ka a wani guri ne. Muna son ka warke, sannan a yi ƙoƙari a nemi garinku. Ya sunanka ne?
Abokina, ya sunanka ne? Dan daga ganin ka dan birni ne kai.
Kai, menene haka? Kai, baƙo, muna son mu san abin da ya dame ka. Ƙarshe sannan mu nemi garinku ka koma gida.
Amma da farko ya kamata.
Kai, tsinto ka muka yi, baka da lafiya. Me ya faru? Ya sunanka?
Bako.
Shi kenan baba, ta kwana gidan sauƙi. Sunansa baƙo ashe.
Sannu ko? To Allah ya sauke.
Yanzu Anti Suwaiba, idan ban da rashin adalci irin na mutane, ta ya za a ce a ɗauka Aliyu a yi garkuwa da shi? Bayan Aliyu mutum ne na kirki, wanda halayyar shi da tabi'un shi da komai nashi na mutanen kirki ne. Amma ki duba irin abin da suka yi. Ba su kyauta mana ba.
Haka na ji ana faɗa. Yana kyautatawa al'umma.
Ni na tabbatar da cewa idan har kana buƙatan abu a gurin Aliyu, ko ka san shi ko baka san shi ba, in dai taimako ne, fannin taimako ne. Duk abin da ka ga bai maka ba, to ya fi ƙarfin shi ne. Ba tare da sai ka takura shi ba ma shi mai ɗauka ne ya yi maka. Amma ga shi yanzu sun jefa iyalin shi a cikin masifa da tunani da iyayensa. Yanzu an mana adalci.
Ki ci gaba da addu'a. Babu abin da ya gagara Allah. Bai kamata ki rinƙa faɗan irin waɗannan maganganun ba. Kina matar malami, ya kamata ki karɓi ƙaddaran Allah da ya ɗora a kanki. Babu wani ɗan adam da ya yi imani da Allah kuma a ce Allah ba zai jarrabe shi ba. Ki addu'a Ubangiji Allah ya ba mu ikon cinye wannan jarabawa.
Ina godiya Anti Suwaiba, shi yasa nake alfahari da ke. Na san ke 'yar uwata ce kuma kina bani shawarwari waɗanda ba za su cutar da ni ba. A duk lokacin da na yi amfani da su na san za su taimaka min sosai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Shi fa wannan in ya shiga gida kamar an aiki bawa garinsu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Haba Usman. Wannan wani irin zabga kira ne haka sai ka ce sabon makaho duk ka bi ka ruɗa ni.
Ai kai ne sai ka shiga gida ka zauna. Kai ba mace ba sai ka ce wanda zai ɗora sanwa.
Kai fa ka jawo daɗe wannan. Na tada sallah kenan, sallah azhar. Akalla na yi ta kai raka'a uku. Kake ta rafka min kira ka ruɗa ni sai da ka jawo na sake sabuwa.
Ka sake? Ba an ce akwai yadda ake a gyara ta ba sai an sake ba?
Yo ni ina na sani balle na sake. Ai ni sabuwa kau na sake a bata.
Maganin ka kenan. Maza suna fita su je masallaci su yi sallah, kai sai ka zo gida ka dan ka ce a gida za ka yi sallah. Yan matsaltsalu ƙanana an ce in kana bin liman duk ya ɗauke ma. To ba dole ka rinka samun wannan matsalar ba.
Ka san bakon nan da muka kawo gidan nan. Gaba ɗaya tun da muka kawo shi saboda raunuka da yi ko tashi baya iya yi. Mun fa banda jiya zuwa yau da ya ɗan samu ya ɗan farfaɗo abinci ma fa sai a baki na ke bashi fa. Shi yasa ka gani ba inda nake zuwa.
To ai ni ka san me ba? Abin da fa ya kawo ni kenan. Saboda garin nan yanzu na ji duk maganan bakon nan ake, shi yasa na zo wai in ji menene cikakken labarin shi.
To amma fa ka san a nan tsoron fa yake. Bacci yake yi zai iya farkawa fa ya ji mu, ka san babu daɗi a yi da mutum a gaban idansa ko kuma yana ji.
Gaskiya ne.
Kamata ya matafi. Gaban idansa babu daɗi.
Kan na ce ba? Ai wahalar da kanka kai. Ina jin ka ina kana ta kai da kai sallah dan kawai ka rage raka'a ɗaya ba kawai sai ka ƙarasa kayanka ba, in ka ƙarasa raka'a ɗayan idan kai sallama sai kai sujada guda biyu bayan ka yi sallama shikenan fa ta gyaru. Shikenan fa kawai ka gyara. Sai ka wani wahalar da kanka sai ka sake wata.
Ashe abin da ya faru kenan.
Wallahi.
To Allah ya bayyana. Eh, ni ƙawar Aliya ce, kuma ni ma'aikaciyar gidan rediyo ne.
To.
To dama malam na so ganin ka saboda ina son ɗan ji wasu bayanai daga bakinka ko mu ma za mu iya ba da namu gudunmawa.
Farko dai duk gidajen rediyon an farfaɗa musu. Gidajen talabijin da waɗansu ma mutane da ba a san abin nan ba da masu jarida, masu buga jarida kansu duk an farfaɗa musu kuma da hotuna da sun karɓa. Iya kuma abin da za a iya faɗa, abin ya faru ne a nan gadar nan ta Lalloki. To a nan abin ya faru. Da aka bakin abin da za a iya faɗa, wani abu da za a faɗa kafin ko bayan ba mu sani ba sai Allah. Amma dai ga inda abin ya faru. Da haka bakin abin da za ku iya sai ku je ku yi.
To, ba damuwa. Insha Allahu za mu iya namu ƙoƙarin. Zan yi amfani da bayanin da na samu a gurin Aliya da wanda na samu a gurinka. Mu ma mu gwada namu bajintar. Allah ya sa a dace.
To Allah ya muku albarka. To Allah ya muku albarka. An gode, an gode. Allah ya albarka. Madalla.
Amma me yasa kace idan mutum ya yi sallama a raka'a ta uku zai ci ko raka'a ɗaya sannan ya sujada guda biyu ya sallama?
A'a, ba fa ni na faɗa ba. Sallar dama ba mai raka'a huɗu ba ce? To idan mutum ya uku ba saura ɗaya ba? To idan mutum ya yi wannan kawai sai ya ci ko rago guda ɗayansa. To idan kai sai ka ga in ka gama kuma kai sallama, ai a farko kai sallama guda ɗaya. Da sallama farko da ta biyu, kaga sallama guda biyu kenan kai a sallah. Kuma a kowace sallah ai sallama ɗaya aka yadda a yi. To kaga kuma in dai aka ce an samu ƙari a cikin sallah, sujjada ba da salama ake idan a gyara ta.
Idan kuma nan manta ban yi tahiya a raka'a ta biyu sai daga baya na tuna, ya zan yi?
To shikenan, idan ka zo raka'a ka ta ƙarshe in ka yi wannan tahiyyar ta ƙarshe da za ka yi sallama sai ka ƙin sallama. Ba shikenan ba kawai sai ka yi sujjada ka guda biyu. Kaga shikenan ka yi sujjada qabla salami. Shikenan.
To ita me yasa ba za a yi sallama ba?
To ya za a yi sallama tunda da dama bata cika ba? Ai dama ragi shine wanda ake masa sujada qabla salami wanda ake kafin ai sallama, kuma in kai daɗi shine ake sujada ba'da salami. Ai bata cika ba, sai ka tsaya ka gama cika ta tukunna shine sannan sai ka zo kai sallama ai.
Idan kuma ban tuna ba sai bayan na yi sallama yaya zan yi?
Shikenan sai kai ta bayan sallama, tunda bayan kai sallama ka tuna sai ka yi ta bayan kai sallama din, shikenan ai.
To kuma ya haka?
Kaga in za ka rikice wadda duk kai a ciki ma duk ta yi, kawai dai fata dai Allah ya sa a dace. Duk ɗaya ne.
Allah ya ma. Ya jiki?
Alhamdulillah.
Kai, gaskiya Salmanu ni na fara shakka akan baƙon nan. In ka duba yadda ya zo ya warware matsalar nan, amma kuma haka a ce mahaukaci ne?
Kai ba kuma mahaukaci aka ce maka ba. Da alama kansa ne ya samu motsuwa. Ka gane ko? Dan har sunansa da garinsu ma baya iya tunawa.
To, dama ana haka? To yaya aka yi ki faɗar kuma yadda ake iya gyara sallah, kuma an ce abin da ya faɗa gaskiya ne?
Na taɓa ji a bakin malaminmu wanda yake zuwa masallaci kafin ya daina zuwa, ya ce Allah subhanahu wataala ilimi ne kaɗai yake yin kyauta ga bayinsa wanda baya karɓewa, amma komai Allah ya baka yana iya karɓewa banda ilimi. Ka ga 'ya'ya, dukiya da dukkan wani abu yana iya karɓewa, amma ilimi mutum da abinsa zai dawwama. Ko da mutum hauka cewa yi, to sai dai ya haukan karatu.
Haka ne, amma fa duk da haka ni ina ganin gaskiya a tsananta bincike akan bawan Allah nan, dan da walakin gowar amiya.
Eh, na ga yau baba, kuma na tabbata yanzu haka magana tana wajen mai gari.
Ya kamata dai a yi bincike.
To Malam Sambo, a gaskiya al'amarin nan yana ƙara tsorata ni. Lamarin wannan bako naka ba, rahotanni sun zo min an ce yaron nan an tabbatar ma mahaukaci ne. Domin abubuwan da yake yi abubuwa ne na hauka. To amma kuma a cikin haukan abin mamaki an ce kuma yana yin karatu. To wannan karatun tsoro nake ko ba hauka ba ne, kar ya zo mana da wata aƙida ne cikin wayo, wadda zai zo ya kawo mana tashin hankali ya tayar da hankalin al'umma.
Allah taimake mai gari. Ka aiwa al'amarin nan mummunan fahimta. A yi masa kyakkyawan fahimta. Allah taimake mai gari. Yaron nan ka san hatsari yayi. Kuma lokacin da aka samo shi hankalinsa ya fita daga jikinsa. Aka ɗauko shi aka shi gidan nan. Kuma yana da wannan taɓin hankalin na ya manta abubuwa, amma ka san ba zai manta karatu ba. Shi karatu don ka manta da wani abu a ƙwaƙwalwarka ba za ka je ka manta shi. Saboda karatu na jikinsa. Kuma mu fahimci abin da ke kan fahimta, watakila abin ne ya zama alheri gare ni, gare ka, ga dukkan mutanen garin nan.
Yaron nan fa amma da kai kaɗai ba fa da sashi a garin nan. Kai kaɗai ka sashi fa. To ka taka a sannu. Allah kan yaron nan ko ka koma garin ku baka hankali ba.
Gaskiya ne.
Maji daɗi, yau fa ne ya fara fitowa, kuma duk mutanen da ya kamata su ganshi wasu sun ganshi, kuma idan ana son in fito da shi gaban fada a yanzu kowa ya ganshi ma zai iya fito da shi. Bai da lafiya, yanzu ne ya dan samu ya samu murmurewa fa.
Malam Sambo,
Allah ya taimake mai.
abin da nake ganin za a yi, wannan yaro ka ci gaba da kula da shi tunda dama dai kai ka ɗauko shi.
Gaskiya ne mai gari.
Ka ci gaba da kula da shi amma ka ci gaba da sa ido. Idan karatun nan na gaske ne, wanda zai iya amfanar da mutanen garin nan, to sai ya zama mana mai amfani ma maimakon zargi da muke yi na halayensa.
Ya gore ke dai.
Amma muna jin tsoron karatu yanzu yana iya zama mai haɗari. Lalle ka sa ido kuma ka sa mutane maƙotanka su ma su riƙa sa ido. A riƙa lura da shi cewa ba shi da wata ɗabi'a ta daban bayan karatun irin na Allah da Annabi ne ko wani iri ne.
Haka ne.
Kaga dama yanzu ai sai faɗuwa ta zo daidai da zama, tunda ba mu da malaman da suke koyar da addini a makarantun nan namu ko?
Na.
Sai ka je ka tarar daga makaranta amma yara suna ta tsalle-tsalle. To in har hakan ɗin ne sai ya zama mana mai amfani, tunda ai su wancan malamin kafin ya bar nan garin ai ya gaya mana ya ce a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama an taɓa kamo mutane wato fursunonin yaƙi, sai aka gano suna da karatu, sai aka ce to yanzu ba kashe su za a yi ba, amma a sa musu fansa, fansan nan su koya wa 'ya'yan musulmi karatu, shi kenan sun fanshi kansu.
Na'am.
To shi ma tun da ya zo karambaninka ya sa ka ɗauke shi, to mun yadda ka ɗauke shi ka kuma taimaki rayuwarsa. To ka ciyar da shi, ka tufatar da shi, ka kula da shi, ka kare shi. To idan yana da amfani wannan karatun nasa, to ya koya wa matasanmu shi ma ya fanshi kansa kamar yadda aka yi waccan fansar. Amma fa ka sani, idan ka sa ido a kansa mu ma za mu sa ido a kansa.
Ni ma ko na zo da wani halin?
Yi to ai muka sani.
Kyar idan ba akan kai.
Maji daɗi.
Idan mu kira kan kai.
Maji daɗi.
Ya isa, ya isa.
Maji daɗi.
Mun ba mu.
Allah ta miki mu.
Allah sarki yar malam. Na san ni na hana ki cin abinci. Amma yanzu tun daga na dawo, ki tashi mu ci tare. Ko ke baki cin tuwo sai rice? Yawwa. Aliya yar malam.
Na'am Aliyu ɗan malam. Su ko wannan kayayyakin na ce duk na nan ne na ga.
Ƙwarai kuwa, dukkaninsu Nan ne. Kuma kin kyauta da kika yi tambaya, domin an ce matambayi baya bata. Yanzu fara buɗe waɗannan kwanukan tukunna ki gani. Duk kika komai a nan.
Subhanallah. Dan malam, ai ina ganin an maka musanya, wannan ba naka ba ne.
Ba yi mun musanya ba. Dan saboda kin ga tuwo ko? Wato shi tuwo bai sa taliya da shi ba kenan sai kaza ko kamar yadda kuka saba. Ina son sanar da ke abubuwa da dama saboda hali na rayuwa. Saboda Allah subhanahu wataala shi ya san iya kwanakin da ya ɗeba mana. Akwai yiwuwar mu daɗe tare, akwai yiwuwar kuma ba za mu daɗe muna rayuwa ba.
Haba ɗan malam. Me ya kawo zancen mutuwa kuma ana neman rayuwa?
Mutuwa dole ce Aliya. Dole ne mu tanadinta. Wannan auren kansa yana daga cikin tanade-tanaden mutuwa. Kin gani da farko. Wannan tuwo shine abincin da na fi so a rayuwata. Kuma ina so a kowane sati na riƙa cinsa aƙalla sau uku. Wannan lemo ne na gargajiya. Ba na son lemon da za a ringa masa mix na zamani saboda wannan ya fi lafiya. A ke kuma menene abin da kike so daga gare ni?
Ni kai nake so ba waɗannan abubuwan ba. Sannan kuma duk abin da kake so ni ina son sa. Ko da ko ba na son sa, to daga yau na fara son sa.
Allah ya miki albarka. Amma ina mai shawartar ki da ki dinga faɗin gaskiya a ko menene naki na rayuwa ko da za a ji haushinki. Kuma kar ki takura kanki gurin faranta min rai. Kar ki matsawa kanki. Matuƙar kin san abin nan da zaki min ba za ki ci gaba da jure shi ba nan gaba a rayuwarki. Saboda shi sabo da ke ganin sa turken wawa ne. Wata rana idan biki min ba zan ji haushi.
Kar ka damu. Ina mai roƙon Allah da ya bani ikon yi maka duk abin da kake so, kar in zamana mai gajiyawa akan duk wani abin da zaka sani na rayuwa.
Amin uwar gida Marya. To bismillah, ni dai ga ruwa, ke ma da wannan ɗin zaki suma. Yawwa, ga naki. Bari in fara da wagga. A'a. Allahu akbar. To bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah. Na gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya bani wannan kyakkyawar matattawa.
Na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani kyakkyawan miji nagartacce abin alfahari.
To ni dai zan fita sai mun addu'a saboda kin san sha'anin rayuwa ko in dawo ko a dawo da ni.
A'a, ka daina irin wannan magana. Kamar yadda ka fita da ƙafanka, haka za ka dawo da ƙafanka. Za ma ka dawo.
Insha Allah.
Insha Allah.
To masha Allah.
Bye bye.
A ke ce matar Aliyu? To Aliyu ne dai Allah ya masa dawowa, dawowa, dawowa nake. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ba cewa ne masa dawowa, ba cewa ne masa. Aliya, Aliya. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Haba. To ya haƙuri, ya haƙuri. Tsokanar ki nake.
Amma dai ka san baka kyauta min ba ko?
Bai kamata a ce kai min haka ba. Har yanzu wallahi ƙirji na bugawa yake, jiri nake ji. Ka ko san yadda nake jin ka a raina. Inda ko ka san yadda nake ji, wallahi ba za ka min haka ba.
To ki yi haƙuri, wai ɗan ɗanawa ne. Kin san wani abu ne? Idan kika fushi ko idan kika razana, fuskar ki ba ƙaramin kyau take ba. Shi sa na ɗan gwada wai dan ɗan gani. Tsoro kike ji ko? Wai kan mutu. To bayan zan mutu ba.
Insha Allah.
Insha Allah. To mu je dining table mu zauna, sai ki zo ki kawo mana abinci, sai mu ci ko? Sai mu tattauna. Ni zan
Ba zan ma ci abincin ba, sai dai ka ci kai kaɗai, don ni ka ɓata min rai.
Ya haƙuri. Zauna a nan.
Na fara zama.
A to. Zauna, kin san wani abu? Kin san da aka yi? A jiya ne Nasiru Ɗorayi.
Me yasa za ka yi min haka? Kai kai min alkawarin cewa ba za ka ƙara min irin wannan wasan ba. Amma me yasa ka yi min? Ba ka kyauta min ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aliya? Da kike wannan maganganun haka? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Aliya, ashe ba za ki iya jure ƙaddarar Ubangiji a kanki ba? Kina so ki ja da ikon Allah ne? Haba Aliya, ke ba musulma ba ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To gaskiya zaman ki gidan nan ke kaɗai ba zai yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, ba ma ki ci abincin ba ai.
Zan iya ci.